الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
Yau Lahadi, karatu na 18, 16 ga watan Ramadana, hijira 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan uku, shekarar miladi 2025. Ismi na biyu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati.
Abin da ke tsakanin gidana ko ɗakina da mimbarina dausayi ne daga dausayin aljanna.
Wa misluhu an Abi Hurairata.
Bayani dai ya gabata jiya me shugaban yake nufi da rawdatun min riyadil janna. Ko dai yana nufin cewa yin ibada a daidai wannan gurbin sakamakonsa shine shiga aljanna, ko kuma yana nufin cewa a hukuncin aljanna wannan wajen yake a wajen Allah.
Na'am.
Matsayinsu ɗaya da aljanna, don haka in ka shige shi to ka shiga aljanna.
Na'am.
Shi ma dai ma'anar za ta sake koma ga ta farkon, zai zama kenan wato tun da ka shiga aljanna daga nan duniya, to a lahira ma ita za ka shiga, saboda ba a shiga aljanna a fito.
Na'am.
Kuma akwai fuska ta uku wacce ba ta yi karo da waɗannan guda biyun ba, za ta iya haɗuwa da kowace ɗaya daga waɗannan fuskokin guda biyu. Wato wannan gurbin iya shatar da ma'aikin Allah shata ɗin, to za kuma a cire shi a ranar gobe, Ubangiji zai ajiye masa gurin a gidansa na aljanna.
Wane mutum?
To za ta haɗu da fassarorin duka guda biyu da suka gabata.
Na'am.
Amin.
Wa misluhu an Abi Hurairata.
Arwato irinsa ga Abu Hurairata.
Wa Abi Sa'idin.
Da Abu Sa'idin Al-Khudri.
Wa zada wa minbari ala haudi.
A riwayar Abu Sa'idin shi ya ƙara wa mimbari ala haudi.
Na'am.
Mimbarin nawa ya tabbata a ranar gobe, wato a bisa tafki na. Ubangiji zai girke min mimbari na akan tafki, wato Alkausara kenan, a ranar gobe insha Allah.
Wa fi hadithin akhara.
Ya zo cikin wani hadisin daban.
Minbari ala tur'atin min tur'il jannati.
Maimai muke ne ko?
Ci gaba ne.
To, wato mimbarina ya tabbata bisa wani kandami da kandaman aljanna.
Na'am. Qala at-Tabari.
Al-Imam Abu Ja'far at-Tabari ya faɗa.
Fihi ma'ana yani.
Akwai ma'ana guda biyu a cikin wannan.
Ahaduhuma.
Na farkon su.
Anna al-murada bil baiti baitu suknahu ala adh-dhahiri.
Cewa abin da yake nufi da ɗaki, ɗakin zamansa a bisa zahirin nasa.
Ma annahu ruwiya ma yubayinuhu.
Ma annahu?
Na'am. Ma annahu ruwiya ma yubayinuhu baina hujrati wa minbari.
Ta da cewa akwai riwayar da aka ruwaito wacce take ƙara masa bayani, wacce yake cewa baina
hujrati wa minbari.
Ɗakina da kuma mimbarina, maimakon baiti.
Na'am.
Akwai hujrati.
Na'am. Wasani.
Na biyu.
Anna albayta huna alqabru.
Cewa ɗaki a nan yana nufin kabari.
Wa huwa qawlu Zaid ibn Aslam fi hadha alhadisi.
Shine faɗin Sayyidina Zaid dan Aslamu a wannan hadisi.
Kama ruya baina qabri wa minbari.
Kamar da kuma riwaya ta zo da cewa ma baina qabri wa minbari.
Qala at-Tabari.
Al-Imam at-Tabari ya faɗa.
Wa idza kana qabruhu fi baitihi ittafaqat ma'ani riwayati.
Ai tunda dama kabarin nasa ɗakin nasa yake, to babu wani bambanci tsakanin riwayar da sau da ma baina baiti wa minbari da riwayar ma baina qabri wa minbari.
Na'am.
Saboda kabarin nasa a ɗakin nasa yake.
Na'am.
ولم يكن بينهما خلاف.
Da haka babu wani saɓani tsakanin waɗannan riwayoyi guda biyu.
لأن قبره في حجرته.
Saboda kabarin nasa an yi shi ne a cikin ɗakin nasa.
وهو بيته.
Wanda shi ne ɗakin nasa.
وقوله ومنبري على حوضي.
Haka na kuma faɗin shugaba da yake cewa mimbari na ya tabbata a bisa tafki na.
قيل يحتمل أنه منبره بعينه.
An ce zai iya ɗaukar
أنه نعم يحتمل أنه منبره بعينه الذي كان في الدنيا.
Wato mimbarinsa da yake hawa ke huɗuba a masallacinsa a nan duniya.
نعم.
Ya zama shi yake nufi cewa in Allah ya kai mu rana gobe, wannan mimbarin za a ɗauke shi a je a girke masa shi a tafkin nasa.
وهو أظهر.
Wanda shi ne mafi bayyana a kusa.
والثاني.
Ma'ana ta biyu.
أن يكون له هناك منبر.
Ya zama a ranar gobe yana nufin da ya ce mimbari ala haudi, wato wani sabon mimbarin Allah zai kera masa ya halitta masa a ranar gobe ɗin.
نعم. والثالث.
A girke masa shi wato a daura da tafkin nasa.
نعم. والثالث.
Duk da ya ce waccan ta farkon ta cewa shi na nan ɗin za a ɗauka a kai can ta fi bayyana, amma kuma wannan ta biyun da ya faɗa ita ce mafi dacewa, musamman in ya zan mimbarin muke nufi wanda aka sassaƙa aka ƙera, ba kututturen dabino ba. Shi kututturen dabino akwai magana yankakkiya a game da shi cewa za a kai masa shi gidan aljanna, a dasa masa shi, a raya masa shi, ya tsiro, ya ‘ya'ya, waliyan Allah su dinga tsinka daga ciki. Allah ka sa muna daga ciki. Don haka babu wani lazimci ne ya zama kuma a sake kuma shi ma ainihin mimbarin da aka yi na nan duniya ya zama a kinkime shi a kai masa shi can. Babu, ban ga wata fa'ida mai yawa a cikin haka ba. Kuma musamman ita aljanna irin tanadinta na daban ne, irin ƙasetar da Allah ya shirya a can ta daban ce. To a ɗau mimbarinsa na nan duniya a kai shi a can tafkinsa, to in banda dai kurin raɓa shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi sallama, kowace irin ɗaukaka in aka raɓa abu zuwa ga manzon Allah to ya kai maƙurar ɗaukaka. To in muka jingine wannan muka ɗau zahirin a sigar yadda mimbarinsa na nan duniya yake, ba zai dace da ƙasaitar da Allah ya shirya aljanna ba. Zai dace ya mafi abin da ake kira dacewa kurin saboda raɓuwarsa an ce mimbarin nawa, an ce na manzan Allah. To ko da na gwalagwalai ne mimbari aka ce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi na zinare, ya fi na zumin rudu. To amma wannan wata fuska ce, amma da in muka ba abin a bisa zahirinsa ya zama wani mimbari ne na ƙasaita, na isa, mai dacewa da irin bajintar da Allah ya tsara aljanna, shine Allah zai girke masa a tafkin nasa a ranar gobe. Wallahu alamu.
نعم.
Amin.
والثالث.
Fuska ta uku.
أن قصد منبره والحضور عنده لملازمة الأعمال الصالحة يورد الحوض.
Cewa lazamtar mimbarinsa da kuma halartarsa a nan duniya, ka dinga ƙoƙarin kana maƙotakarsa, kana bautar Allah, kana ayyuka na gari, to zai sabota wanda duk ya lazamci haka sha daga tafkin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. يورد الحوض ويوجب الشرب منه.
Zai kai mutum ga tafkin sayyidina Rasulullahi kuma zai tabbatar masa da sha daga tafkin na sayyidina Rasulullahi. Allah ka shayar da mu.
آمين. قاله الباجي.
Mallam Abul Walid al-Baji ne ya faɗi wannan.
وقوله روضة من رياض الجنة.
Faɗinsa kuma a ɗaya hadisin da yake cewa abin da ke tsakanin ɗakina da mimbari na dausayi ne daga dausayin aljanna.
يحتمل معنيين.
Zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu.
أحدهما أنه موجب لذلك.
Ta farkonsu cewa yin ibada a wannan muhalli yana wajabta shiga aljanna.
نعم. وأن الدعاء والصلاة فيه يستحق ذلك من الثواب.
Kuma mutum ya tsaya a daidai wannan Mahalli ya roƙi Allah, ya yi sallah a ciki ko ya yi salati ga manzon Allah a ciki, to wannan zai sa ma'abocin haka ya cancanci shiga aljanna.
Na'am.
To duk wanda ya je wannan a wannan gurbin, a wajen Allah ɗan aljanna ne.
Na'am. Kama ƙila aljannatu ta zilali suyufi.
Irin yadda aka ce aljanna tana ƙarƙashin inuwar kansakula, kuma kamar da aka ce aljanna tana ƙarƙashin diga-digin iyaye, iyayenmu mata.
Na'am.
Aljannatu tahta aqdamil ummahati.
Na'am.
To kaga ai a nan abin da ake nufi, wato yin biyayya ga iyaye zai sabota maka shiga aljanna. Shine sai aka ce wato aljannar mata mu tana ƙarƙashin diga-digin su. Kuma a nan da aka ce aljanna tana ƙarƙashin inuwar kansa kula, wato ana nufin yin jihadi a cikin inganta addinin Allah, musamman wanda ya samu shahada. To wannan shahada da mutum yake samunsa a ƙarƙashin inuwar kansa kula, ba inda za ta kai mutum sai ga aljanna. Haka aka ce aljanna tana ƙarƙashin inuwar kansa kula.
Na'am. Wasani.
Fuska ta biyu.
Anna tilka albuqata qad yanquluha Allah fa takunu fil jannati bi'ayniha.
Cewa wannan guri, wannan bigire, Ubangiji zai iya cirar wajen cancakar ya kai masa shi cikin aljanna.
Qalahu Dawudi.
Mallan Dawudu ne ya faɗa haka.
Warwa ibn Umar wa jama'atun min as-sahabati.
Ibn Umara da wasu jama'a na daga sahabbai sun ruwaito.
Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fil Madinati.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin falalar Madina da darajarta.
Na'am, la yasbiru ala la'awaiha wa shiddatiha ahadun illa kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawm al-qiyamati.
Kusanta abar.
Na'am.
Kusanta ta gare ka. A cewa
Na'am.
Ba wanda zai jure a bisa tsananin rayuwa a cikin birnin Madina da ƙuncin rayuwa da ake fuskanta a birnin Madina, musamman a waɗancan zamanan, a zamanin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, rayuwa a Madina sai wanda ya shirya.
Na'am. Ala
Wato gari ne wanda yake mai tsauri a fagen rayuwa, babu harkar hada-hada ƙaƙƙarfa a garin, kuma ga tsananin zafi, ga busa ta yanayi. To sai na Rasulullah ce wannan tsananin da ƙuncin rayuwar, duk wanda ya juri wannan ya zauna a tare da shi a Madina, ko a bayansa ma ya je ya tare a Madina, ya juri duk wani ƙuncin rayuwa da tsananin rayuwa a saboda ya maƙotaci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Rasulullah ce ba wanda zai haka face sai na kasance mai shaidarwa gare shi a gaban Allah, kuma sai na zama mai ceto gare shi.
Wa qala fi man tahammala
Ubangiji, ko da dai baka ba mu zaman Madina ba, muna inda muke, amma zukatanmu suna Madina, ka san haka. Kuma shugaba ya ce almar'u ma'aman ahabba. Da haka muna inda duk muke, ko a bayan duniya muke. To Ubangiji, wannan tukwici da za ka yi wa waɗanda suka yi makotaka da sayyidina Rasulullahi, muna roƙonka albarkacinsa, mu ma Allah ka sa mu cikinsu.
Amin.
Amin.
Wa qala fi man tahammala an al-madinati.
Sayyidina Rasulullahi kuma ya faɗa cikin wanda ya ƙaurace wa birnin Madina, ya gudu ya bar Madina.
Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun.
Ma'aikin Allah ya ce ayya, ya ce ai da sun sani da ba su gudu ba, da ba su bar Madina ba. Ai Madina ita tafi alkhairi gare su, da sun san haka da ba su fice sun bar Madina ba, tare da tsananin rayuwa da ƙuncin rayuwa a cikinta.
Wa qala innamal madinatu kalkiri tanfi khabathaha.
Shugaba ya faɗa ita Madina kamar ziga-zigi ce wacce take kore wato abin da yake gurɓatacce daga gare ta.
Wa yansa'u tayyibaha.
Abin da yake wato kyakkyawa na daga gare ta shine yake tsantsantuwa a cikinta.
Na'am.
Abin da yake bara gurbu kuma kore shi take, tana kakkaɓe shi. Wato irin yadda ziga-zigi ake hura baƙin ƙarfe wuta da shi, ya zama baƙin ƙarfen nan Ya ɗau zafi sosai, ya ruru, abinda duk yake gurɓatacce a tare da shi ya zama ya ƙone, ya rabu da shi, sai tsantsantaccen ƙarfen. To haka Madina take. Da haka in mutum ya ga cewa ransa ta ƙuntata da zama a Madina, baya son zama a Madina, ya guje wa Madina, ya ƙaurace wa Madina, to wannan babbar alama ce mummuna a tare da shi, saboda alama ce ta cewa ba a son zamansa a Madina. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe.
وقال: لا يخرج أحد من المدينة رغبة عنها إلا أبدلها الله خيرا منه.
Shugaba ya faɗi cewa babu wani bawa da zai fice daga birnin Madina yana mai ƙyama gabaran zama a cikin Madinan, face sai Allah ya musanya Madina wato wani bawan mafi alkhairi daga gare shi.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
Har wayo arwaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
من مات في أحد الحرمين حاجا أو مؤتمرا.
Wanda duk ya rasu a ɗayan haramai guda biyu, ko na Makka ko na Madina, yana mai aikin hajji ne ko yana mai umara, wato mai ziyara.
نعم، بعثه الله يوم القيامة لا حساب عليه ولا عذاب.
To Allah zai tashe shi a ranar alkiyama daga alladina wato la hisaba alaihim wala azaba, ba hisabi babu azaba. Bincike ma na aikin na ayyukanka, duk alhajin da ya mutu a Makka ko a Madina, ko mutumin da ya tafi umara ya je Maka sai Allah ya masa rasuwa, ko ya je Madina sai Allah ya masa rasuwa, to wannan in Allah ya tashe shi a ranar gobe, to yana da cikin tawaga ta NBIP waɗanda bincike ma ba za a yi ba, me kai me kai ma ba ruwan Allah ana da goben an tashi, ba hisabi a kanka, aljanna kai tsaye kurin.
نعم.
Irin yadda muka ga NBIP nan sun je airport, babu bin layi, babu cikin ɗin kayansu, babu auna kayansu, wucewa ake da su ta wani wajen na daban. In suka je airport, sai dai in jirgin bai sauka ba, amma in dai jirgi ya sauka kurin mota ce za ta zo ta ɗauke su daga waje na alfarma sai jirgin a je a sauke su. Kafin su je kuma kayansu sun riga su dama tuna an je an loda su a ciki. Amin. To a aljanna ma Allah yana da yan BIP waɗanda ba hisabi bare ma zancen azaba a tare da su.
وفي طريق آخر.
Allah ka sa mu daga cikinsu. Ya zo a ta hanyar riwayar.
بئس من الآمنين يوم القيامة.
Wanda duk ya je aikin haji Allah ya masa rasuwa a Makka ko a Madina, to za a tashe shi yana daga amintattu daga tsarmakatar ranar alkiyama.
وعن ابن عمر.
An ruwaito ga sayyidina Ibn Umara.
من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت بها فإني أشفع لمن يموت بها.
Shugaba yana cewa duk wanda ya samu ikon ya je ya tare a birnin Madina ya cika a Madina, to ya yi hakan. Ka ƙaura daga inda kake ka je ka tare a Madina, ya zama ajalin ka a Madina, kana a makotaka da Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Rasulullahi ce duk wanda ya samu ikon haka ya je ya yi, saboda duk wanda ya makotace shi a Madina a ranar gobe maki Allah ce zan cece shi.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا.
Amma wannan falala mu kwanda sani cewa ta masoyan ma'aikin Allah ce su su kaɗai. Dan ko ka je Madina ka mace a Madina, zuciyarka tana dankare da gubar ƙiyayya ga Sayyidina Rasulullahi, da gubar reni da wulaƙanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙanshin aljanna ma ba za ka ji ba. Ceton ma'aikin Allah ba kai ba shi. Sayyidina Rasulullahi masoyansa yake ceta, amma ba maƙiya ba. Amin.
وقال تعالى.
Daga in ka je Madina kuma sai kai ƙoƙari kuma ka cika da ƙaunar manzon Allah. Kar ka je ka yi menene ake cewa an yi ba a yi ba. Ga ka a Madinan, amma kuma gara wanda baya Madinan da kai. Saboda abin da ƙirjinka ya ƙunsa game da ma'abocin Madinan, kare ba zai ci ba.
Yanzu kuna jin manzon Allah zai ceci wanda ya mace a Madina yana da ƙudurin cewa iyayensa ‘yan wuta ne?
نعم.
Kuna zaton cewa Sayyidina Rasulullah zai ceci wanda ya mace a Madina yana da ƙudurin cewa da a yi masa maulidi gara an yi Kirsimeti? Da haka wannan mafhumi ne daruratan cewa ba kowa Sayyidina Rasulullah zai ceta ba, sai in akwai ƙauna a tare da Sayyidina Rasulullah. Almar'u ma'aman ahabba. To kuma yaya zai zama kuma ma'aman abghada? Kaga ai ba zai zama almar'u ma'aman abghada ba, sai dai ya zama a ce laysa almar'u ma'aman ahabba, ko ka ce almar'u laysa ma'a man abghada. Amma ba zai yiwu ka ƙishi ka mutu a Madina kuma sannan ka zama sahu guda da kuma wanda ya so shi ya mutu a Madinan ba.
لا.
Wanda duk yake ƙin ma'aikin Allah ko ya kuskuro a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya san an kuskuro hanyar aljanna da shi, inda aljanna ma take ba za a dosa da shi ba. Allah kiyashe mu.
وقال تعالى:
Amin. Ubangiji maɗaukaki ya faɗa,
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا الآية إلى قول.
yana faɗar darajar wannan babban birni da kuma wannan babban ɗaki na, sai na ce haƙiƙa gida ko ɗaki na farko wanda Allah ya sanya shi ga bil'adama a wannan sararin duniya, ɗakin farko da aka gina shi a sararin duniya, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce shi ne ɗakin Allah wanda yake a birnin Makka, halin kasancewarsa abin yi wa albarka tun daga ran da aka gina shi, wanda asalinsa ginin mala'iku ne. Gininsa na farko mala'iku ne Allah ya sa suka gina. Shekarun da Allah shi kaɗai ya baro kansa sanin adadinsu. Sannan bayan nan, bayan Annabi Adamu an sako da shi ƙasa, kuma an sa Annabi Adamu ya sake sabunta ginin nasa. Kuma bayan nan tafiya ta yi tafiya har aka zo kan Sayyidina Ibrahimu, shi ma Annabi Ibrahimu an sa shi ya sake sabunta ginin ɗakin. Don haka ba Annabi Ibrahimu ne ya gina Ka'aba ba, ya sabunta ginin yayi. A kafinsa an rigaye shi. A sahun farko ma dai shi uban ‘yan adam ɗin Annabi Adamu shi ne farkon wanda Allah ya sa, ba ma shi ma ginawa farkon sabuntawar. Saboda kamar da malamai bayan a irin bincike-bincikensu a tekun sunna suka yi bayani, ginin Ka'aba na farko mala'iku ne Allah ya sa su suka fara gina ta. Kuma ya kamata ku yi wata tambaya a karatun jiya. Jiya karatu ya haifar da cewa za ka yi sallah guda ɗaya a masallacin Sayyidina Rasulullahi a baka lada 1,000, ladan sallah 1,000. Amma za ka yi a masallacin Ka'aba kuma Allah zai rubuta maka ladan sallah 100,000. Yaya fuskar wannan fintinkau take tsakanin sallah a masallacin shugaba da kuma sallah a masallacin Ka'aba? Ta yaya fuskar abin ya zama haka? Fuskar abin da ya sa ya zama haka, ni abin da Allah ya kimsa a raina, Ubangiji yana so mu rungumi haraman guda biyu, da Makkan da Madina. Idan duk ya tattare falalar, ya tattare ta a Madina, yanzu wannan falalar inda Madina aka kawo ita, sai aka ce in ka yi sallah kowace guda ɗaya a Madina a masallacin shugaba, wato kowace sallah ka ƙwaya ɗaya a matsayin sallah 100,000 take. Aka ce a Madinan za a yi wannan. A kuma na Makka aka ce a kowace sallah in ka yi ta guda ɗaya a matsayin sallah 1,000 take. To sai a ɗoɗe a bar Makka. Dama ga shugaba. Ita Madina ko ba za a ruɓanya komai ba aka bata da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to ba za a ɗoɗe a batta ba, ba za a iya ƙaurace mata ba.
Amma idan duk falalar Ubangiji ya kwaranyo ta kuma duk ya bata a Madina, ita kuma Ka'aba aka bata da abin da ba a rasa ba, to sai ya zama sai abin da yake na tilas musulmi za su dinga zuwa Ka'aba. Duk sai a ƙauracewa Makka, sai ya zama duk an tare a Madina. Wannan ita ce hikima a ƙarƙashin Ubangiji ya kwarara wannan garaɓasa a masallacin Ka'aba, wanda a masallacin shugaban ma ba mu ji an kwarara irinta ba, a ƙaulin waɗanda suke rinjayar da wato fuskokin da suke nuna cewa masallacin Makkan ya fi falala akan masallacin Madina. Duk da jiya na yi muku wannan ta'aliki cewa hatta ta wannan fuskar wannan ba zai tabbatar da cewa masallacin Ka'aba shine gaba da masallacin shugaba ba, saboda ana kiran wannan maziya. Kuma malamai sun yi wata ƙa'ida suna cewa almaziyatu la taqtadil afdaliyata. Yanzu na baku misali, yanzu kamar wannan smartphone ɗin nan. Yanzu kun ga ai ƙananan wayoyi da tsofaffin wayoyi duk suna da rediyo. Amma yanzu na yanzu da ake na zamanin sosai, manyan kuma sosai, ba su da rediyo. Yanzu wannan ƙananan da tsofaffin wayoyi na da shikenan, tunda suna da rediyo sun fi waɗannan sababbin waɗanda su ne yanzu suke kan ganiyar su suke tashi. Waya ɗaya sai ka ji ta miliyan 1, miliyan 1.5, miliyan 2. Mai sauƙin ciki ita ce za ka ji 700,000, 600,000. Amma kuma mai miliyan 2 nan ba ta da rediyo, amma ga yar 20,000 tana da rediyo.
5,000.
Shi kenan sai ka ce mai rediyo gaba take da wacce? To kaga maziya ce wannan take da ita, amma fifiko yana ga waccan babbar. To shi ne suke cewa almaziyatu la taqtadil afdaliyata. Amin, Allahumma amin.
قال بعض
To wallahu alam, wannan shine ni abin da aka kyasa a raina, fuskar da ya zama an ba da wannan tazara ta yi nisan gaske tsakanin falalar da aka sa a masallacin Madina da masallacin Ka'aba.
نعم.
Amin.
إلى قوله آمنا.
Har izuwa faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, wa man dakhalahu kana amina. Wanda ya shiga wannan masallaci mai alfarma, to Ubangiji ya gama amintar da shi aminci na zahiri da na baɗini.
نعم. قال بعض المفسرين.
Malaman tafsiri sun faɗa.
آمنا من النار.
Abin amintarwa, Allah yana nufin wato abin amintarwa daga azabar wuta, ba Allah ba zai sa shi a wuta ba.
نعم. وقيل كان يأمن من الطلب من أحدث حدثا خارجا عن الحرم.
Wato an ce kuma a'a, ma'anar aminci na zahiri ake nufi, wato wanda duk ya je wata gararuma akwai wata kasassaba a wani waje, in ya zo ya shigo hurumin iyakar ɗakin Allah, to ya tsira.
نعم، من الطلب.
Allah bai izinin aje a danƙo shi. Ko laifi kai, idan ka shiga cikin harami, to a dokar Allah ba za a kama ka ba. Sai a jira har da za ka gaji da zama a cikin haramin ka fito. Amma Allah bai izinin saboda kayi laifi a je a bi ka har cikin haraminsa a danƙe ka ba. Shine ma'anar wa man dakhalahu kana amina.
ولجا إليه في الجاهلية.
Kamar matsayin gidan nan a da kenan. A da duk wanda ba ma ka shigo gidan nan ba, irin martabar da gidan yake da ita a da, a nan a fadar Kano, a masarautar Kano, ko me mutum ya yi wa sarki, idan aka samu aka zo ya zo ya dafa bangon gidan Malam Kabara, to ya sha. Ko me kai wa sarki, in ka zo ka dafa bangon gidan Malam Kabara, to ka sha. Idan magana ta koma cewa ai ya je ya dafa bangon gidan Malam Kabara, to shi kenan, sai dai wani kuma abin ba wannan ba.
ولجا إليه في الجاهلية.
Amin. Allah mai juya zamani, yau kuma gashi Allah ya kawo mu zamanin da ɗan gidan ma aka danka aka kulle. Da laifi ake a garin nan, in ka zo ka dafa bangon gidan ka sha, ka tsira.
ولجا إليه في الجاهلية.
Eh, a jahiliya haka wannan al'amari yake. Kafin ma musuluncin, kafin ma Allah ya saukar da wa man dakhalahu kana aminan din, hatta a jahiliya duk wanda ya musu wani laifi in ya je shiga harami, to hatta mutanen jahiliya sun san alfarmar haramin Allah, ba za su bi shi su danƙo shi su ce ai yayi musu laifi iri kaza ba. In dai ya shiga cikin harami, to iya mudda da yake cikin haramin ya tsira. Wani ma ya tsira kenan gaba ɗaya, albarkacin ya je ya gudu ya shiga haramin, ba za su sake waiwayarsa ba.
وهذا مثل قوله.
Wannan kamar faɗinsa ne.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا.
Ka ambata ya Rasulullahi lokacin da muka mayar da wannan ɗaki na Allah, wato Ka'aba, muka mayar da shi mafaka ga mutane, muka sanya shi wato wajen aminci, wanda duk ya zo ya fake a tare da shi ya aminta zahiri da baɗini.
على قول بعضهم.
Amma shi ma Ka'abar da zamanin ya yi zamani, shi ma ɗakin Allah, sai da aka je da fitina ta kaure tsakanin musulmi, sai da aka je Ibn Zubair ya je ya fake da Ka'abar, yana cikin ɗakin Ka'abar ma aka sa minjaniku aka dinga harba duwar watsu ana harba wa ɗakin Allah, sai da aka yi raga-raga da ɗakin Ka'abar, aka kashe shi a tare da Ka'abar, aka dandake shi a cikin Ka'abar. Shi ma sai da aka samu marasa imanin da suka yi haka. Gashi Allah yana cewa man dakhalahu kana aminan, da kuma wannan da ke cewa idza annal baita mathabatan linnasi wa amna, amma duk wannan bai sa sun yi gezo ba.
Na'am.
Eh, to ita ma Ka'aba sai da zamanin ya cin mata. Sai aka samu marasa imanin da suka abin nan watsi da abin da Allah ya saukar ɗin, suka tattake, suka je suka yi abin da ransu take so, suka yi aika aikar da suka yi.
To ba alƙawarin Allah ba ne? Kiyaye wata ba alƙawarin Allah ba ne?
Kiya?
Kiyaye ita Ka'aba ba alƙawarin Allah ba ne? Kuma gashi wasu sun je sun
Za ka iya ɗaukansa alƙawari, za ka iya ɗaukansa doka.
To.
Doka ce ta Allah. In ka ga dama kuma za ka iya ɗaukansa alƙawarin, sai ya zama a mafi yawancin lokaci, wato a bisa galibi kenan.
Na'am.
A bisa galibi.
Na'am.
Wato Allah ya ɗau amintar da wanda ya je fake a ɗakin. To wannan kuma bai hana a samu abin da ya yi shuzudi ba.
Na'am.
Ko nadiri.
Na'am.
Amin.
Ala qawli ba'dihim.
Har zuwa faɗin.
Ala qawli ba'dihim.
A bisa faɗin shashin malamai.
Wa hukiya anna qauman ataw Sa'dun al-Khawlani bil Munastiri.
An hakaito cewa wasu mutane sun zo Sa'adunul Khawlani a garin Munastiru a ƙasar Kairawana.
Na'am. Fa'alamuhu.
Suka sanar da shi.
Anna Kutamatan qatalu rajulan wa adramu alayhi an-nara.
Cewa wata ƙabila da ake kira Kutama sun kashe wani mutum.
Na'am.
Suka hura masa wuta suna nufin su ƙone gawarsa.
Fa adramu alayhi an-nara dula al-layli.
Tsawon dare wuta suke bunka masa, amma gangar jikinsa bata jirkita ba.
Falam ta'mal
Gawar bata jirkita ba. Eh, wutar bata yi masa komai ba.
Wa baqiya abyad al-badani.
Yawaye gari kal da shi, launin safari.
Faqala la'allahu hajja thalatha hijajin.
Eh, wannan abin mamaki da aka ji sai aka kawo masa labarinsa. Shine yana ji Shehu Sa'adunul Khawlani ya ce to wataƙila wannan bawan Allah da suka kashe ya taɓa yin aikin hajji sau uku a rayuwarsa.
Qala na'am.
Aka tambaya kuwa sai suka ce eh, ya yi hajjin da ya kai uku.
Na'am. Qala huddithtu anna man hajja hajjatan adda fardahu.
To ya ce to na taɓa jin malamai na sun taɓa gaya min wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wanda duk yayi aikin hajjinsa na farko to ya iyar da faralinsa.
Na'am. Wa man hajja thaniyatan dayana rabbahu.
Dayana ko dana?
Dayana.
To ni ana wa dana ne.
Na'am.
To duk ɗaya ne. Daga dai dainun ne.
Na'am.
Da naka mai dayanan da nawa mai danan duk dai daga dainun ne.
Na'am.
Ni nawa wato zai zama asigar fa'ala ne, kai naka asigar fa'ala ne.
Na'am.
Dayana.
Na'am.
Fa'ala asigar mufa'ala. Ni kuma na asigar kurin fa'ala ne, dayana. Shine aka yi amaliya sarfiya aka ce dana. To kai kuma tunda an kawo shi asigar mufa'ala aka ce dayana. To ba buƙatar a yi masa abin da aka yi wa wannan, saboda kuma in an ce za a sake mayar da ita wannan ya ta koma alif, zai zama an samu iltiqa'us sakinaini kenan, alif guda biyu za su haɗu. To babu wannan a larabci, ba su da irin wannan.
Dayana rabbahu.
Eh, suka ce to wannan kamar yaranta wa Allah ne. Farali dai ya sauke shi a hajjin farko, da aka hajjinsa na biyu kuma torance ne ya ba wa Allah.
Na'am.
Allah zai biya shi.
Na'am. Wa man hajja salasa hijajin harrama Allahu sha'rahu wa basharahu 'ala an-nari.
Wanda kuwa ya hajji bayan yayi na ɗaya wanda ya sauke farali, yayi na biyu wanda ya ba Allah rance, sannan kuma yayi na hajji na uku, to wannan ya ‘yanta gangar jikinsa da wato gashinsa da fatarsa, ya ‘yanta su, Allah ya haramta su daga azaba. Wanda duk yewa Allah hajji, ya na ɗaya, ya na biyu, ya na uku, to Allah zai haramta gangar jikinsa tun daga fatarsa har zuwa kan gashinsa, Allah ba zai bar wuta ta taɓa shi ba. Amin.
Walamma nazara Rasulullahi sallallahu
To shi wannan sai ya zama an masa tun daga nan duniya ma kenan. Wato albishir ɗin cewa an fara masa somin taɓi na hana hatta wutar duniya ma shi ba a bari ta taɓa wala fatar tasa ba wala gashin nasa ba. To kaga wannan kai tsaye kaga ana cewa ɗan aljanna ne. Amin.
Walamma nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila al-Ka'bati.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya duba zuwa ɗakin Ka'aba.
Qala marhaban biki min baitin.
Ya ce marhaban biki, wato ya Ka'abatu, min baiti.
Na'am. Ma a'azamaki.
Maraba da ke, madalla da ke ya ke Ka'aba wannan babban ɗaki.
Ma a'azamaki.
Mamakin irin girmanki a wajen Allah.
Wa a'azama hurmataki.
Mamakin irin girman alfarmaki a wajen Allah.
Wa fi al-hadisi anhu sallallahu
To wannan ba cikakke ba ne hadisin yanda ya kawo shi ana. Akwai ƙarishi, hadisin yana da ƙarishi. Yanda Ibnu Abbasin ya ruwaitar da wannan hadisi, dan anan ma ana jin ba kawo ma ko an ambaci ma wanda ya ruwaitar da hadisin, ba na jin an faɗa. To hadisi ne wanda an ruwaita daga sahabbai iri-iri, ko mu ce sahabbai daban-daban na Sayyidina Rasulullahi. An ruwaice shi ga Ibnu Abbasin, an ruwaice shi ga Jabir al-Ansari, an ruwaice shi ga Abu Hurairata, an ruwaice shi ga da dama daga sahabban Sayyidina Rasulullahi. To daga abin da aka ruwaita ga shi Ibnu Abbasin ya ce nazarar Rasulu sallallahu alaihi wa sallam ila ka'abati, ko lamma nazarar Rasulu sallallahu alaihi wa sallama ko Rasulullahi ila ka'abati, lokacin da ma'aikin Allah ya kalli Ka'aba ya dube ta, to kala sai sayyidina Rasulullahi yake cewa da ita: marhaban biki min baitin ma a'zamaki wa a'zama hurmataki walal mu'minu a'zamu inda Allah hurmatan minki. Sayyidina Rasulullahi ya kalli Ka'aba ya ce maraba da ke wannan babban ɗaki na Allah, mamakin girmanki a wajen Allah, mamakin alfarmaki a wajen Allah. Amma sayyidina Rasulullahi ya ce amma ina rantse muku da Allah, mumini ya fi girma a wajen Allah, kuma alfarman mumini Ta fi alfarmar Ka'aba a wajen Allah. Shine bayanan da ne ta yi muku a baya. Saboda jahilai in sun ji ana zancen cewa kabarin manzon Allah ya fi Ka'aba, ya fi Ka'aba, sai zaga kamar wani sabo ake yi. Ɗakin Allah, to ɗakin Allah ai suna ne, suna ne ake kiransa ɗakin Allah, amma ba wai ɗaki ne da Allah yake cikinsa ba. Kuma ba Ka'aba ce kurin ɗakin Allah ba, duk masallaci ma ɗakin Allah ne, duk masallaci ɗakin Allah ne. Naka ɗaki ne wanda Allah ya ɗaukaka, ya girmama, kuma ya tilasta wa bayi su girmama masa shi. Shi ne abin da ake nufi da ɗakin Allah. Ko ɗakin da Allah ya shar'anta wa bayinsa ya bautar da su da wannan ɗaki a duk inda suke a bayan ƙasa. Ubangiji ya bautar da mu da duban nahiyar wannan ɗaki mu yi bauta gare shi. Haka kuma a can ga waɗanda suke a daura da shi kuma ya bautar da su da bayan fuskantarsa si sallah zuwa gare shi, to kuma har wayo ya bautar da su da yin ɗawafi ga ɗakin da sauran ibadojin da aka sunnanta aka shar'anta a daura da wannan ɗaki. Shi ne abin da ake nufi da ɗakin Allah, an ce ɗakin Allah. Amma ɗaki, Allah ya ɗaki, wannan tatsuniya kenan. Allah irin jinsinmu ne da zai yi ɗaki. Wane mutum? Subhanahu wa ta'ala. Amma ya sifuna. Amin. Da aka ɗakin Allah, abin da ake nufi da ɗakin Allah kenan. Kuma hatta a girman da Allah ya ba wa ɗakin, duk da girman da Allah ya ba wa ɗakin, duk da ɗaukakar, sayyidina Rasulullah ya rantse mana da Allah ya ce mumini wanda Allah yake izinarsa mumini to ya fi Ka'aba a wajen Allah. Kuma duk irin alfarma da Allah ya ba wa Ka'abar, sayyidina Rasulullah ya rantse da Allah ya ce alfarmar mumini ta fi ta Ka'aba a wajen Allah. Kai akwai riwayoyin da suka daɗa tafsili cewa mutuncin mumini da ransa da girmansa, ƙimarsa da darajarsa gaba da suke da Ka'aba a wajen Allah. A wajen Allah da a kashe mumini guda ɗaya gara an rushe ɗakin Ka'aba.
Subhanallah.
A wajen Allah da ka tozarta masa mumini guda ɗaya gara an baje ɗakin Ka'aba.
Subhanallah.
Shi ne abin da hadisan suka zo da shi. Akwai ruwayoyin suna nan birjik. Hadisi ne wannan, to shi mutawatiri yana da wuya, amma mashhuri ne sosai. Hadisi ne mashhurin gaske. Kafin ka samu hadisi mashhuri irin wannan da wuya, hadisin da za ka samu sahabi wajen 10 an ruwaice shi da gare shi. Ba dukkan hadisan ma'aikin Allah suka samu irin haka ba. Amin.
Wa fil hadisi anhu sallallahu alaihi wa sallama.
Har wayo ya zo cikin hadisi ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Ma min ahadin yad'u Allah ta'ala inda ar-rukn al-aswadi.
Babu wanda zai tsaya a dungun ɗakin Ka'aba wanda Alhajar al-Aswad yake a jiki.
Na'am.
Ya roƙi Allah tabaraka ta'ala a daidai wannan dungun.
Na'am, illa istajaba Allahu lahu.
Face sai Ubangiji ya amsa roƙonsa.
Wa kadhalika inda al-mizabi.
Haka na wanda duk ya tsaya ƙarƙashin indararan ɗakin Allah, wanda ake cewa mizabur rahmati, wanda ina jin a cikin Hijir Ismail ya kwaranya ko?
Na'am.
To duk wanda ya je baraci daidai wannan indararan ya fuskanci ɗakin ya roƙi Allah, to ba abin da za ka roƙa Allah bai maka ba.
Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama.
Har wayo an ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Man salla khalfal maqami rak'ataini.
Duk wanda ya sallaci raka'a biyu A bayan maqam Ibrahima.
غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
Ubangiji zai gafarta masa zunubansa da waɗanda suka gabata da waɗanda suka jinkirta, gaba ɗayan zunubansa Allah zai yafe su.
نعم.
Allah ka sa muna cikin wanda ka yafe wa.
آمين. وحشر يوم القيامة من الآمنين.
Amma fa wannan garaɓasa ba ƙarama ba ce. Ba cewa aka yi fa zunuban da ya tun daga farko har zuwa wannan lokacin ba, cewa aka yi da wanda suka gabata da waɗanda suka jinkirta. Wai to ashe alhamdulillah muna cikin rahamar Allah. Tunda dai mun je mun yi raka'o'in nan guda biyu, ba so ɗaya ba ma.
So biyu ba.
Ashe kullum muna yi ana yafewa.
Allah.
Amin. Alhamdulillah, Allah ka maimaita mana. Wanda bai je ba Allah ya kai shi. Musamman 'yan makaranta a Shifa.
آمين.
Amin.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Shehu na alƙadi baban falar ya faɗa, ku yi taimun addu'a Allah ya bani kuɗi. Kun ga in na samu kuɗi za ku caɓa. Jirgi jirgi zan dinga kwasa ku ina kai ku Madina. Amin, amin. Amin. Amin, amin.
قرأت على القاضي الحافظ أبي علي. حدثنا أبو العباس العذري قال حدثنا أبو أسامة محمد بن أحمد بن محمد الهروي قال حدثنا الحسن بن رشيق سمعت أبا الحسن محمد بن الحسن بن راشد سمعت أبا بكر محمد بن إدريس سمعت الحميدي قال سمعت سفيان بن عيينة قال سمعت عمرو بن دينار قال سمعت ابن عباس يقول سمعت رسول الله.
Ibn Dinarin yake cewa na ji sayyidina Ibn Abbasin yana cewa, shi kuma yana cewa na ji ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yana cewa.
نعم، يقول ما دعا أحد بشيء في هذا الملتزم.
Wannan shine mafi ƙololuwar daraja ta hadisi marfu'i.
نعم.
Wanda sahabi zai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce kaza, a ba an rasulillahi kaza kaza ba, a'a na ji wato da kunne na, na ji sayyidina rasulullahi ya ce kaza, saboda in ya ce an rasulillahi ba lallai shine ya ji da kunnensa ba. Me yiwa akwai wani sahabin wanda shine ya ji daga sayyidina rasulullahi. An ba ta fa'idar da cewa sama'in na kai tsaye daga shi sahabin, wato daga sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To yana daga martaba, amin, mafi ɗaukaka ta wato raf'i ga sayyidina rasulullahi. Ibnu Abbasin ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙulu, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa.
ما دعا أحد بشيء في هذا الملتزم إلا استجيب له.
Babu wani bawa da zai roƙi Allah wani abu a wannan maɗan fara ta ɗakin Allah face sai Ubangiji ya amsa duk abin da ya roƙa. Shi kuma wannan maɗan fara wato multazam shine ɗan faski da yake tsakanin ƙofar ɗakin Ka'aba da Alhajarul Aswadu. Wannan faskin tsakanin ƙofar ɗakin da kuma Alhajarul Aswadu shine multazam. Shine multazam. In Allah ya taimake ka, ka samu ka je ka jona a wannan wajen, duk abin da ka gabatar da Allah an yi an gama, ko na duniya ko na lahira. Amin, amin, amin. Allah ka maimaita mana.
قال ابن عباس.
Muhammadawa ko musamman 'yan Ashafa kuma Allah ya arzuta su da wannan arzikin su ba. Amin.
قال ابن عباس.
Amin. Ibn Abbasin ya faɗa.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا استجيب لي.
Yana mai tabbatar da gaskiyar abin da sayyidina Rasulullahi ya faɗa musu, ya ce tun daga ran da na ji wannan daga sayyidina Rasulullahi, Ibn Abbas ya ce ban taɓa tsayawa a wannan gurin na roƙi Allah wani abu sai da Allah ya amsa min shi.
نعم.
وقال عمرو بن دينار: وأنا فما دعوت الله تعالى بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من ابن عباس إلا استجيب لي.
Ibn Dinarin ya ce shi kuma tun da ya ji wannan daga Ibn Abbasin, shi ma duk abin da ya je ya kai wa Allah a wannan mahallin, bai taɓa kaiwa Allah bai amsa masa ba.
وقال سفيان: وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من عمرو
Amin. Sufyanu Thauri shi ma ya ce ni ma tun da na ji wannan daga Amru ɗan Dinaru, ni ma duk abin da na je multazam na roƙi Allah, ba abin da Allah bai amsa min ba.
قال الحميدي: وأنا
Wannan ya zama musalsali kenan, hadisi musalsali da wa ana fama da autullaha mundu sami'tu har zuwa ƙarshe.
قال الحميدي.
Musalsali bi wa ana fama da autullaha mundu sami'tu hadha min fulani haka.
قال الحميدي.
Malam Humaidi ya faɗa.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من سفيان إلا استجيب لي.
Ce ni ma tun da na ji wannan fa'ida daga Sufyanu Thauri, ban taɓa zuwa na roƙi Allah wani abu multazam ba sai da Allah ya amsa mu.
وقال محمد بن إدريس.
Muhammad ibn Idrisa, wato kamar takwaran Shafi'i kenan, ya ce shi kuma ni ma tun da na ji wannan.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من الحميدي إلا استجيب لي.
Tun da na ji wannan daga Humaidi, ban taɓa tsaya a multazam ni ma na roƙi Allah ba sai da Allah ya amsa buƙatu.
وقال أبو الحسن محمد بن الحسن.
Abul Hasani Muhammad ibn al-Hasani shi ma ya faɗa.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من محمد بن إدريس إلا استجيب لي.
Ni ma tun daga nan da na ji wannan daga Muhammad dan Idrisa, ni ma duk abin da na je na tsaya a multazam na roƙi Allah, sai da Allah ya biya min buƙata.
نعم. قال أبو أسامة.
Abu Usamata ya faɗa.
وما أذكر الحسن بن رشيق قال فيه شيئا.
Ce to ban kiyaye shi Alhassan ibn Rashiqin ya ambaci wani abu makamancin haka na wannan tasalsuli ba shi ma.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم.
Yace ban kiyaye ya faɗi komai game da haka ba, ya ce amma ni da na ji daga gare shin, to ni ma tun daga ran da na ji wannan, duk abin da na je na tsaya a multazam na roƙa, ban taɓa roƙa Allah bai amsa ba.
منذ سمعت هذا من الحسن بن رشيق إلا استجيب لي من أمر الدنيا.
Na daga al'amarin duniya.
وأنا أرجو أن يستجاب لي من أمر الآخرة.
Daga al'amarin lahira kuma, wannan tun da ba gani muke ba, shi ma ina kyakkyawan zato daga Ubangiji cewa na lahira ma yanda duk ya biya bukatuna na duniya, to bukatun da na gabatar wa Allah a wannan bagire na lahira su ma Allah zai biya su.
نعم. قال العذري.
A nan Amir Jashi mun zo yake faɗa cewa ya roƙi Allah abubuwa da dama a wannan muhalli, mafi yawancinsu a daidai lokacin da yake yi mana wannan karatu yake cewa duk Allah ya biya masa mafi yawancinsu. Ce yana kuma fata kafin ya bar duniyar ragowar buƙace-buƙacen da ya gabatar da Allah, yana buri yana fatan ya zama Allah ya cika sa masa su kafin ya bar wannan sarari. Muna kuma kyakkyawan zaton insha Allah bai bar sararin ba sai da Allah amsa masa. Amin, amin.
قال العذري.
Ni ma wanda ba kowa ba, tun da na ji wannan daga Amirul Jeshi, ni ma na je na roƙi Allah a wannan muhalli, abubuwa da dama da na roƙa Allah ya amsa min, ragowar kuma insha Allahu ina mai sakankancewa Allah ba zai saba alƙawarinsa ba, Allah zai cika samun su.
آمين.
Daga na duniya har na lahirar.
آمين.
Insha Allah.
قال العذري.
Na'am.
قال العذري.
Mallam Uzuri ya faɗa.
وأنا فما دعوت الله بشيء في هذا الملتزم منذ سمعت هذا من أبي أسامة إلا استجيب لي.
Ni kuma tun da na ji wannan daga Abu Usama, ban taɓa roƙon Allah wani abu a wannan multazam ba sai da Allah ya amsa min shi.
قال أبو علي.
Mallam Abu Aliyin ya faɗa.
وأنا فقد دعوت الله فيه بأشياء كثيرة استجيب لي بعضها.
Ya ce ni a daidai lokacin da nake wannan bayani, to na roƙi Allah abubuwa da dama a wannan waje, Ubangiji ya amsa min Wasu daga ciki.
وأنا أرجو من سعة فضله أن يستجيب لي بقية.
Ina kuma ƙauna, ina fata daga irin yalwar falalar Allah cewa abin da ya rage da bukace-bukacen nawa ya zama Allah ya cika samun su, ya biya mun su.
قال القاضي أبو الفضل.
Shehuna Alƙadi Baban Falalu ya faɗa.
ذكرنا نبذا من هذه النكت في هذا الفصل.
Mun ambaci wani tari na daga waɗannan fa'idoji a wannan fasali.
وإن لم تكن من الباب.
Ko da yake ba sa da cikin abubuwan da muka ce mun ƙudura wannan babi wato saboda su.
نعم، لتعلقها بأفضل الذي قبله حرصا على تمام الفائدة.
Saboda wato alaƙarta ko ratayarta da fasalin da ya gabaci wannan fasali.
حرصا على تمام الفائدة.
Saboda kwaɗayinmu a wasa cikasa wato fa'idar da waɗannan bayanai da muka kawo a nan suka ƙunsa.
نعم.
An koyi bayanai masu muhimmancin gaske.
والله الموفق
Ni masu tuttura wannan manyan mutane haka da suke da hali ko masu gwamnati da suke ta tura mutane umara ɗin nan, a je a yi musu addu'a, a je a yi musu addu'a, sun san wannan lagon guraren da in an je za a yi musu addu'ar kuwa? Wato kar a faɗakar da su, eh, da gaskiyarka. Ba akwai waɗanda su addu'ar da za a je a yi musu ta a ci gaba da danne mu ce, a ci gaba da zaluntar mu, kuma ƙasa ta zauna daren da ƙau ba wani abu. Na haka ban ne shiru. To abin tambaya na biyu, to yamu yamu ku talakawan, in kun je kuwa kuna bibiyar waɗannan guraren kuna kai ƙarar halin da Najeriya take ciki? Eh? Ko iya buƙatun kanku kurin kuke gabatarwa in kun je? Ai ya kamata irin rubdugun nan da ake yi na haji da umara, da ana tsaitsaya a guraren nan ana kai wa Allah ƙarar halin da Najeriya take ciki, ni ba na raba ɗaya biyu, da tuni Allah ya yi, da tuni Allah ya kawo mana mafita. Amma na fi zaton cewa musulmi in mun je guraren nan kowa kansa ya sani. Wannan sai su Amiru Jeshi su ne duk inda za a tsuguna a tashi wani waje na albarka na alfarma ba su san zai je ba, babu ficikarsu, babu sisin kwabansu, shi ya san wani tudu wani gangare ya ganda gandansa ya je guraren nan na alfarma, guraren nan da Allah yake ji da su. Wallahi duk inda aka je sai malam ya yi ƙasar nan addu'a. Duk inda aka je. Allah ji kan malam na makwarari. Malam na makwarari ai ya sha gaya muku wannan. Yana ta abu ne yana cewa mu ta ganin abin nan ɗin malamin mu muga ba su turo shi ba, ba su sa shi ba, ba su nema ba, su roƙa ba, amma inda duk muka je guraren nan na ziyara sai malam ya yi wa Najeriya addu'a. Ce su kuma ba abin da suka sani na abin da yake yi ɗin nan. To da haka ya kamata mu yi wa kanmu wannan gatan. Inda duk muka je waɗannan gurare, mun je gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan hali da ake ciki fa abin ya tsananta. Al'amura sun zafafa a ƙasar nan. Kuma ba mu da mai share mana hawaye sai Allah. Ba mu da wani wala shugaban ƙasa, wala minista, wala gwamna, wala kwamishina, ba wanda zai share mana wannan. Wala mai ci, wala ɗan takara. Ba mu da shi, ba mai share mana, laisa laha min dunillahi kashifa. Wannan halin da Najeriya take ciki sai dai Allah gwada wata ƙahariya kurin ya tsamo ƙasar. Sai dai wata ƙahariya ta Allah kurin Allah ya tsamo ƙasar. To muna so ya tsamo ɗin, to mu ɗau mu kama hanyar da zai tsamo mun mana. Ga mu da wannan garaɓasa da Allah ya ba mu yanzu, Allah kaɗai san 'yan Najeriya da suke zuwa umara, Allah kaɗai san adadin 'yan Najeriya da suke zuwa haji. A kullun ƙasan nan babu sawu baya yankewa tsakaninmu da waɗannan gurare tsarkaka.
Kullum 'yan Najeriya cikin sintiri suke. To da Allah mu dinga tunowa da yanayin da ƙasar take ciki. In mun je, kar mu dinga bijirar da buƙace-buƙacen mu tsantsa kurin, mu dinga shigo da lamarin ƙasar gaba ɗaya, cewa ba ruwanmu da mu kai ƙarar wane kowa ne, a mu kai ƙarar kurin halin da ƙasa take ciki. In ya tashi yayewa, shi ya sanya zai yaye. Idan ya amsa zai kawo mana mafita, shi ya sanya zai kawo mafitar. A shi na kan ne za a juya shi a ranƙasa shi a lokaci guda, ma bai na gamzati ainin wamtibahatuha yughayyiru Allahu min halin ila hali, a jirkita halin su na waɗanda suke akai ɗin, su komo kan adalcin, su komo kan jin kan, su komo kan tausayin, su komo kan gina ƙasar. Ya gagara Allah ne?
Bai gagare shi.
To in ya ga dama sai ya haka.
Ala kulli shay.
An ya ga dama kuma a wasu zai tafi da su, zai ya kawo su a cikin kifta ido, ya tafi da su ya kawo waɗanda zai kawo ɗin. Da haka mu mun tashi roƙon Allah, kullum roƙon shi ne aikin, ba ruwanmu da ta yaya muke so ya amsa mana. Mai ta roƙon amin, mai ta roƙonsa ya yaye mana, ya maganta mana, kuma shi ya san da ya zai ta yaya zai maganta mana yaye.
Wallahu
Amma Allah ka yaye wannan kunci da muke ciki, Allah ka yaye wannan tsanani da muke ciki, wannan rashin aminci da al'umma take ciki, musamman talakawa a ƙasar nan, Allah ka amintar da mu. Wannan tsadar rayuwa da muke ɗanɗana kuɗa a kansa, Allah ka yaye mana, Allah ka maganta mana. Farma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Musamman mu ma'aikata, da ma'aikata masu ci da masu ritaya irin mu, ba mai ɗanɗana kuɗar ƙasar nan irin ma'aikaci. Ko 'yan kasuwa ai ji kuke, 'yan kasuwa ba ruwansu da wannan abin da ake ciki na kunci, labari suke ji. Ma'aikata mu muke ɗanɗanawa. Eh, a to almajirai, ku tashi ku nema daga falalar Allah mana. Ka kaɗar da ni a wanda nake so na iya ɗin. Kai ma ma'aikacin ne, wataƙila ce tsohon ma'aikaci ko mara fansho. To Allah ya getta mana, Allah maganta mana, Allah ya yi mana alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wallahu al-muwaffiqu lis-sawabi bi rahmatihi.
Allah shine mai waffaƙarwa, mai yin gamdakatar ga abin da yake na daidai da rahama tasa. To Allah kai mana gamdakatar a cikin dukkanin al'amuranmu, al'amuranmu na duniya da al'amuranmu na lahira, duk Allah kai mana gamdakatar a cikin su.
Al-qismu thalith.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra alimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة
ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
الصلاة عباد الله.